Wallahi Allah yana tausaya mutanen mu na arewa, domin ba mu da yanda za mu yi, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Shugabannin mu sun manta da mu, sun tafi suna sharholiya, suna abin da yake gaban su. Halin da muke ciki a arewa kowa ya sani ba hali ba ne mai daɗi, ba abubuwa da ba mu da abinci, ba mu da kuɗi, ba mu da tattalin arziki, ba mu da masana'antu. Mun tsinci kanmu a halin da ba mu shirya shiga ba, kuma shugabannin nan gobe a haka za su dawo su yi mana kamfe da wannan abubuwan. Za su zo su yi mana kamfe, su ce mu ƙara zaɓen su, kuma mutane su bi mu da taliya, su bi mu da shinkafa, su bi mu da irin kamaraya, mu zo mu jefa musu ƙuri'a. A halin yanzu ba mu da masana'antu, masana'antun mu sun mutu. Muna da 'ya'ya, muna da iyali, ba mu da yadda za mu yi. Shugabannin mu, dan Allah dan Annabi, a taimaka mana, a kyautata mana, a inganta rayuwar mu. Wutan NEPAn nan a taimaka a dawo da ita, a kamfanonuwa so sa rayu. Yanzu a jihar Kano nan ba za ka iya ɗiga kamfani guda 1000 wanda suke aiki ba.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Muna yi wa shugabanninmu addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su, Allah ya cika musu burinsu, Allah ya karkato da hankalinsu kan al'ummar da suka jefa musu ƙuri'a. Allah Ubangiji ya ɗora hannayensu akan daidai, Allah ya kautar da hannayensu akan da ba daidai ba. Halin da muke ciki yanzu, muna cikin halin kai kuka ni tagumi, muna cikin hali marar daɗi, muna cikin hali na ban tausayi, muna cikin hali na wanda duk wanda ya gamu ya san mu masu neman taimako ne, masu neman taimako ne, masu son wanda za a taimaka wa ne. Halin da muka tsinci kanmu yanzu a cikin Najeriya da arewacin Najeriya, especially nan yankinmu na arewa, ba mu da tattalin arziki, masana'antunmu sun durƙushe, tattalin arzikinmu ya faɗi, ba mu da harkar noma da kiwo, ba mu da harkar kasuwanci. Tunƙahon mu ka ɗauka nan jihar Kano, tunƙahon mu shine masana'antu da kasuwanci. Yau babu wannan kasuwancin, babu wannan masana'antun, sakamakon halin da muka tsinci hannunmu, muka tsinci kanmu a hannun shugabanninmu, wanda har kullum muna musu addu'a na Allah ya karkato da hankalinsu, Allah ya dawo da hankalinsu, su dawo kan daidai. Domin ni na sani, su sun sani, Allah ba zai bar wannan abun ba. Kuma muna Allah ya isa da dukkanin wanda ya jefa mu cikin wannan halin da muka tsinci kanmu. Ba mu shirya ba, ba mu san ina za mu je ba, ba mu san ina za mu kai kanmu ba.
Kuma da ana zargin fa kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuna kallo kuka tura mutane cikin wannan ƙangi, sannan kuma kuka kasa yin yadda za a yi domin mutane su fito daga cikin wannan ƙangi, saboda kuna ɗaya daga cikin muryoyin da al'umma suke bi, sannan kuma su ma shugabanni suke bi. Har yanzu kuma an ji ku shiru, ba kwa cewa komai. Wataƙila ma ku ta yi muku da tana muku daɗi ne.
Wannan ka ce zargi, kuma kowa ya sani kamar yadda ka faɗa. Alhaƙiƙa mu ko ni ba mutum mai son zuciya ba ne ba. Abin da yake damun al'umma, yake damun society, shine yake damuna. Mutane da suke kwana da yunwa, mutane da suke zama da fatara, mutane da suke zama da talauci, mutane da suke zama da ƙangiyar rayuwa, shine abin da yake damuna. Kuma ko da yaushe ni akan shine kirana ga shugabanni da su tuna amanar da al'umma suka danka musu, su tuna irin kamfen ɗin da suka yi wa al'umma. Su suka faɗa da bakin su za su samar da tattalin arziki, za su kare rayuka da dukiyan al'umma, za su bunƙasa harkar noma da kiwo, za su yi duk wani abu da ya kamata domin kare mutuntaka da daraja ta ɗan adam, za su kare constitution na ƙasar nan, za su kare martaba da ta mata da maza da yara da dukkanin wanda yake da yanci. Sun yi alkawarin wannan. To yau duka wannan alkawarin da suka ɗauka, in ka kalle su gaba ɗaya, babu abin da suka cika wa 'yan Najeriya, babu abin da suka samo wa da 'yan Najeriya, babu wani abun more rayuwa da zaka iya cewa yau gashi a kamfen ɗin da suka yi na 2023 zuwa yanzu sun samar da shi. In ka ɗauko harkar da take taimakawa al'umma, take haɓaka tattalin arziki a duniya ko a Najeriya ko a namunan arewa, shine harkar noma da kiwo da kasuwanci da masana'antu. Ina tausaya wa al'ummar mu na yankin arewa. Arewa ta mutu, babu arewa. Yau in ka tafi Challawa, ka tafi Dakata, ka tafi Sharaɗa, masana'antun da suke production, suke samar da aiki na ci gaban maza da mata, babu su. Kamfanonuwa duka sun tashi.
A mazaunin mu na 'yan gwagwarmaya shine mu fito mu gaya wa al'umma, mu gaya wa shugabanni cewar ga halin da al'umma suke ciki. Su suna cikin irin wannan halin a cikin wa'annan ɓangaren zartarwa. An ka ɗauko su, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙaramar hukuma, babu wanda yau bai iya cin abinci, babu wanda yau bai iya shan magani, babu wanda yau talauci da fatara ke damun shi. Amma ka ɗauki al'ummar da suka jefa musu ƙuri'a, a wannan hali suke ciki? Me amfanin ranar zaɓen da muke yi a Najeriya? Me ci gaban yin zaɓen da muke yi? Duk bayan shekara 4 za mu fito da 'ya'yanmu da matanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu da abokanan arziki a kaɗa ƙuri'a domin a samu sauƙin rayuwa, a samu wuta, a samu ruwa, a samu ilimi, a samu lafiya. Yau duk wannan abubuwan babu. Me amfanin ranar zaɓen da muke yi? Zaɓen da muke, me yake amfana mana? Tun daga 1999 zuwa yanzu da aka dawo da mulkin demokuraɗiyya, wannan abu aka yi tangible wanda yau al'umma suke iya more shi zuwa wannan lokacin?
Wai kuna wayar da kan al'umma kan wa ya kamata su zaɓa da kuma abin da yadda ya kamata su yi zaɓe ma, balantana a zo ana har aka kawo wannan gaba?
Su al'ummar ka iya ba su laifi ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren ka kan masu uzuri. Saboda me uzurin da za ka yi musu? Akwai yunwa, akwai talauci, akwai rashin ilimi, akwai tsoro. Kaga duk abin da aka kawo mutum akan wannan kaba guda biyar din, ko me ake so zai iya yi. Duk harkar da ake ta'addanci ko ta wani abu, me yake kawo? Shan miyagun ƙwayoyi, rashin ilimi, rashin aikin yi, rashin sanin doka, duk shi yake kawo wannan. To al'ummar da ta rage suka da irin wannan capacity din na ilimi da aikin yi da samun yadda za a yi a gudanar da rayuwa, to hanyoyin an toshe. Wannan wutar lantarkin yanzu abin da ake magana, jaridar Punch ta buga cewar an ciyo bashi daga Bankin Duniya kusan dala biliyan 4.36 domin gyara wannan wutar lantarkin. Tun yanzu har zuwa yanzu mai aka yi akanta? Ka tafi kamfanonuwa ka gani, ya gaya ma Dakata, Sharaɗa, Challawa. In ka je, ni da kai yanzu in mun je ba za mu iya dawowa ba. Duk abin da yake jikinmu sai mun ɗauka mun sadaukar da shi, sakamakon da masu kamfanonuwan da masu aikin kowa ya mutu, babu wanda yake iya rayuwa, babu wanda yake iya ci so uku, babu wanda yau in rigar shi ta yi datti zai sai oman ₦50 ya wanke, sakamakon babu wuta. Kamfanonuwan sun mutu, production ɗin da ake yanzu babu shi. Babu inda yanzu talaka ike neman sauƙi ko ike samun sauƙi a harkar gwamnati sai an yi ibtila'i ko an yi gobara ko ambaliyar ruwa ta cinye rabin gari, sai a ɗebi buhunan shinkafa da kayan rufi a kai wa mutane, wanda wannan ba shine demokuraɗiyya ba, ba shine ci gaban al'umma ba, ba shine makasudin abin da su shugabanni suka yi kamfen da shi ba. Ya kamata shugabanninmu na arewacin Najeriya, sarakunanmu da attajiranmu da masu kuɗinmu da sarakunanmu da dukkanin wanda yake ganin arewa ce uwarsa ubansa, ya dawo hankalin mai kankaba ya kai garina, domin arewa fa ta mutu. Babu arewa tunda babu harkar masana'antu, babu harkar noma, babu harkar kiwo, babu harkar tattalin arziki. Dole ne mai kira ga manyanmu na arewa hankalinsu i dawo jikinsu, domin gobe ta fi yau, gobe kuma saurin zuwa gare ta. Halin da al'umma arewa suka tsinci kansu a ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma me ya kai ga har zubar da hawaye?
Wallahi Allah yana tausaya mutanen mu na arewa, domin ba mu da yanda za mu yi, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Shugabannin mu sun manta da mu, sun tafi suna sharholiya, suna abin da yake gaban su. Halin da muke ciki a arewa kowa ya sani ba hali ba ne mai daɗi, ba abubuwa da ba mu da abinci, ba mu da kuɗi, ba mu da tattalin arziki, ba mu da masana'antu. Mun tsinci kanmu a halin da ba mu shirya shiga ba. Kuma shugabannin nan gobe a haka za su dawo su yi mana kamfen da wannan abubuwan. Za su zo su yi mana kamfen su ce mu ƙara zaɓen su, kuma mutane su bi mu da taliya, su bi mu da shinkafa, su bi mu da irin kamaraya, mu zo mu jefa musu ƙuri'a. A halin yanzu ba mu da masana'antu, masana'antun mu sun mutu. Muna da 'ya'ya, muna da iyali, ba mu da yanda za mu yi. Shugabannin mu, dan Allah dan Annabi, a taimaka mana, a kyautata mana, a inganta rayuwar mu. Wutan nefan nan a taimaka a dawo da ita, a kamfanonuwa so sa rayu. Yanzu a jihar Kano nan ba za ka iya ɗiga kamfani guda 1000 wanda suke aiki ba, babu. Sun yi ƙaura sun koma jihohin kudu, saboda a can wuta take, a can ake samun wuta. Amma a nan arewa da jihar Kano masana'antunmu sun mutu, babu su. Muna fata kuma muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya wani abu akan wutar jihar Kano. A nan ne ma muke jin labarai ko kuma muke zargin cewar an haɗa wutar jihar Kano amma an sayarwa da wani kamfani. Har yanzu ba mu san wani kamfani aka sayarwa ba. Kuma ministan wutar lantarki ya zo jihar nan ta Kano ya ce jihohi 10 sun yi gaba wajen samar da wuta tasu ta ƙashin kansu. To a lokacin gwamna baya jihar Kano, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati shi ya karɓi ministan wuta Wale Edun. Shi ne muka so mu ji shi shugaban ma'aikata ya ce mai ai mu mun yi gaba, ko kuma mun samar da wutan mu, ko kuma an kusa samar da ita, itahi ma ya je wajen domin ya ga me za a yi akan wutar jihar Kano.
To muna son gwamnati ta fito ta yi wa talakawanta bayani, ta yi wa al'ummar jihar Kano bayani akan wutan nan ta jihar Kano da ake zargin an sayarwa da wani kamfani. In ba haka bane, gwamnati ta fito ta baranta kanta da shi. In kuma haka ne, to gwamnati ta bincike akai ta tabbatar ina wannan magana take.